Daga Plateau ita ce kina jin daɗin fim ɗin Fatake, do signa bai bari na gama kalla ba, but gaskiya jarumai da rafani ba su kyauta wa Fatima ba. Wannan ce, salamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Gaskiya muna nishaɗantuwa, amma sarauta ya kamata kai ma ka zama Alhaji, saboda na ga abokan aikin naka dukkan su hajiyoyi ne. Sako daga Ibrahim Musa Haram daga garin Potiskum. To shi kenan, babu laifi, ni ma na kokarta ni ma zama Alhaji ne, saboda kamar yadda ka faɗa, Musa Haram. Sai wannan ce, salamu alaikum, fata alheri, Fatake yana kyau sosai, amma ban kalli na satin nan ba, don Allah yaushe ake maimaici? Sako daga Mamman Assalamu. Ok, na mun faɗi lokutan da ake maimaita ainihin Fatake. Ƙarfe 5 gobe da yamma, wato agogon nan Ghana kenan, ƙarfe 6 agogon Najeriya. Shi yasa wato in kana son, wato Mamman Aslam daga Kano, in za kana son maimaici ƙarfe 6 agogon Najeriya, wato ƙarfe 5 agogon nan Ghana. Sauran sako da ya ce, salamu alaikum sarauta, suna na sunar wato Shamsiya Muhammad daga Adamawa State, Najeriya. Ina muku fatan alheri. Gaskiya baban Jarmai bai kyauta ba, wanda ya ke kuma Allah ya shirye ki, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Fim nan akwai daɗi sosai. Mun gode, Shamsiya Muhammad. Wannan sako da ya ce, salamu alaikum, sako na biyu, abu ne mai wuya Jarmai saurayin Fatima ya fito a fili kwaro-kwaro ya ce mata dalilin da ya sa magabatan sa ba su so wato maganar gaisuwar aurenta ba shine an ce ita ba ta da uba, ita 'yar gaba da fatiya ce da ulhuwan lawu.
Eh.
Sako daga Abba Jibril Abdulhamid dan mutan da kuma. Ok, ka ce ya yi wuya. Kinga that is angle da nake son, don saboda yanzu an ce fine ba so, amma menene reason? Sai reason ya kasance shi gida an fallasa wanda ya ta tablo, sai yanzu kuma ya Jarmai a ce Jarmai ya yi facing ta ya gaya mata da so akwai problem wajen. Wani sako da ya zo ya ce, salamu alaikum, sako na ok na biyu. Ok, mun karanta wannan. Sai wannan ya ce, salamu alaikum, my name is Nismatu, I love you all. Ok, mu ma muna kaunan ku haka, ku ci gaba da kallo. Sai wannan sako ya ce, Gaskiya TV, muna muku fatan alheri, amma Mummuni bai kyauta ba da gaskiya, kuma ina gaida Zara daga Fidaus Isa daga Libya. Really? Ok. Sai wani ce, salamu alaikum, ina muku fata alheri, wannan shiri da kuka ɗauko Allah ya muku jagora. Sunana Abubakar Baba a Tebubu, ina gaida mutanen Barnawa, Kaduna. Sai wannan sako da ya ce, salamu alaikum, actually Fatake film ne da ya yake matuƙar burge ni, ina muku fata alheri, wato Muhammad Zaradin daga Jos Bukuru. Sai wanda ya ce, salamu alaikum, barka da warhaka, muna jin daɗin Fatake, wanda ya tana biya na ma daga Libya, a gaida min Wandiya. Okay, wata ita wato fan ɗinta kenan Wandiya. Anyway, akwai sako da yake caccakan Wandiyar. Sai wanda ya ce, salamu alaikum, suna na Mun Nasrin daga Najeriya, ina jin daɗin shirin Fatake, Allah ya ƙara ɗaukaka da lafiya. Sai wanda ya ce, salamu alaikum, gaskiya ina jin daɗin shirin Fatake da kuma yanayin Hausan 'yan Ghana yana mun daɗi, daga Maryam Umar Fanti from Bauchi. Fanti, sunanki kenan? Mu nan akwai yare da ake cewa Fanti ko Fanti. Ok, Maryam Umar Fanti. Ok, mun gode da Hausar mu da take miki daɗi. Wani ce, assalamu alaikum, ni dai ina kira ga Jarmai da ya yi haƙuri ya kuma jure, shi kuma Mummuni zai sha kunya nan gaba. Ita kuma wani Umman Fatima ta saurin da sauran bayan wa Fatima waye, ta yi saurin bayyana wa Fatima waye mahaifinta. Ita kuma Sa'ada ai nata ne, amma idan ta yi haƙuri. Ok, ta saboda a nan yana nufin ita tana da graph saboda shi iyayen shi sun san da zance. Wato in there's a possibility in ya koma ya ma je Zai nemi sake zance ya samu matsala, an samu Saɓani.
Na, ya samu matsala.
This thing dey happen o. Okay, sako daga Awal AGM, jihar Bauchi, sakonka kenan. Sai wani ce, "Salamu alaikum, ranka ya daidai. Gaskiya muna jin daɗin tashar ku ta Gaskiya Plus. Ya kamata a ƙara mana lokacin fatake. Sunana Adamu Musa Yakubu daga Najeriya." Wannan ni ne Yusha Kamal. Fatima wane ne babanta? Ok, tambaya kenan. Yana tambaya wane ne babanta. Ok. Gaskiya I'm a little bit confused akan Mummuni. Wai shin babansu ɗaya ne da umman Fatima ne, ko cousin ɗinta ne da ya dage yana son ɗiyanta da aure? Daga Mala Yobi. Shi yasa shi ne zancen Mummuni dole a yi tambayoyi, don these questions will definitely come up. Ah, to in lalle lalle gashi nan, to me yasa kuma ka nace lalle kai dole sai ka auri wannan yariya? Anyway, sai wanda ya ce, "Ina muku fata alheri. Gaskiya Fatima mace ce da ba ta son ƙarya, ga ta kyakkyawa, amma ba ta yi sa'ar iyaye ba." Wanda ce Wandiya kuma she's not a wife material, ba ta respect mijinta, amma wai kishin miji take yi. Ita ba ta respect miji, amma kuma tana kishin wai ka a ƙwace shi. Umu, yana happy.
Ni na ta ban Na ta ni ban ganin shi kishi.
No, I don't know, ba ta faɗi ba. Ta ce kishin da take yi da Fatima.
Sarauta, kishi kashi kashi ne.
Saboda protect mijinta.
Na yadda ta yi kishin mijinta, ta gyara shi har wata ta yi kwaɗayin neman shi a mijinta. Na yarda da wannan kishin.
To kin kini.
Wani kenan, wani kenan. Na yadda wanda ya ta yi kishi in ta ga mijinta da wani na saye, irin idon da za ta duba shi da shi ta kasa kasa ta wuce. Amma ki saya cikin mutane ki ci mai mutunci, ki ce kina na kishi nan, na cin mutunci ya zama kishi.
Sai da ke dai da point ne da take yi da take yin abubuwa waje.
Ah, wallahi cin mutunci ne. A ni wuri na cin mutunci ne.
bai kamata ba.
Ni wuri na cin mutunci ne, ta riga ta gama rena shi.
Ok, wannan ya ce, "Salamu alaikum, sako daga Ummi Katsina. Gaskiya shirin fatake ya yi, amma gaskiya Mummuni bai kyauta mu Fatima ba da ya bata neman aurenta ba, ko dai shi ke son ta ne?" Tambaya kike yi, Ummi. Ummi, ban sani ba, kai ma kin yi tambaya, sai dai mu kalli ainihin episodes ɗin gaba, wataƙila mun samu wannan amsa. Sunana Nusaiba daga Saminaka. Gaskiya ina jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara basira. Gaskiya TV, my name is Mommy Anwar from Nigeria. Gaskiya wannan shiri na fatake muna jin daɗin shirin ku na fatake sosai. But menene meaning na rafa ne da ake faɗa a shirin fatake? So that question has a reason again. Don Allah ko kiya ki bada ansa.
Eh, kawu kenan ko?
That's how you aka kuke kira kawu, wanda yake kusan kamar yadda ce meaning, okay, in an ce uncle, kamar wanda yake wane a gun mahaifiya da sauransu, wannan muna yawan ce mai rafa ni. Wato nan barin karanta wasu saƙonni sai mu komo mu zo mu duba. Ya ce, "Salamu alaikum SSS Sarauta Sadauki, sannunku da fashin bakin fatake. Fatake gama duniya. Kaga abin da zan ce shine duk abin da yake faruwa da wannan mujadala da bata wa Jarmai shirin auren Fatima, babu ummul aba'isi sai Wandiya, sai wanda ya rikita komai irin Gwadabe mai sai da hula, shine ya kawo duk wannan matsala da ta rikita soyayyar Jarmai da Fatima. Wannan shine kawai. Zan dawo a sako na gaba." Abba Jibril, mun gode. Kuma ka ce, "Na komo, ni ce Zainab. Wallahi baban Jarmai ko dama yana da wani manufa a ran shi. In ba haka ba, me yasa bai bincike ta ba wajen daga ok, wato ya kamata na bari mu zo mu duba wasu scenes." Zancen Sadiq ya fita, that's Ahmed.
Ahmed, okay.
Ya fita bayan Fatima ta shigo neman. Me ya shigo hankalinku? Me yasa ya yi wannan?
Ni dai gaskiya na mai ko yana da fira da zai da Fatima ne.
Ke tunanin kina ganin akwai abin da zai gaya mata?
Eh, haka dai nake gani, amma da ya fita kuma shi na gan kuma bai ce mata komai ba. Yana dai monitor movement ta dai. Ya gan ko dai everything is okay.
Eh, don ai ya observe ta zo bata ga wanda ta zo nema, ta zo wajen Jarmai bata gan shi ba.
Kuma gaban shi Jarumai ya gudu.
Ta fita. Yes, shi
Kuma aka mata ƙarya cewa ba shi nan.
Kuma aka ba shi nan.
Yasa yana so ya duba za ta wuce ne haka nan, za ta saya ne na mai yi magana da ita ne, ko in ce yana ciki ne, ko in ƙyale shi da kanshi sa confuse human being. Yana so ya yi magana kaman yana tsoro, gashi nan dai in ya yi magana, ya magana don Allah, shi ma da shirme shi.
Sadiq shi wato Ahmed shi ma yayi magana.
Yana da ban haushi.
No, no, for now.
Sama ɗakin shi ma yana
Yana leken me zai faru, ya za a kare.
abin ga
Ai shi yanzu ba
Yana duba movement.
Eh, yana duba ya gani in akwai problem, ya yi sauri ya sayan da zai yi dama.
Yana survey ground. Yana survey grounds mu.
Oh.
Yana survey grounds ne, Ya yi bold.
Ya zama namiji, ya zama namiji. Mu muna son mu ga mazaje.
Ya yi bold, ya fito ya
Don wanga shi ya mai da kanshi tatale.
Oh.
Wanga shi ya mai da kanshi ganda ganda mai ƙarfi kawai ya fito.
Wancan salamu alaikum Gaskiya Plus, episode 4 na huɗu ya yi daɗi. To shi Mummuni akwai aure a tsakanin shi da Fatima ne? Ba an ce an ɗinta ba ne? Kuma da ganinsa ba mai gaskiya ba ne. Wannan sako ya fito daga Hawa daga Yobe. Anyway, ya ce kina muna fata alheri, ina jin daɗin shirin nan naku, Allah ya ƙara basira. Sako daga Aliyu Mustapha. Sai wani ya ce salamu alaikum, sunana Mustapha Ahmed daga Kaduna, Nigeria, a Igabi Local Government, Malalin Gabas. Muna jin daɗin shirin, Allah ya tabbatar da alheri. Ban ji wanda ya yi magana akan munafiki da ya yi magana ba. Okay. To me ke so?
Yau shi yana off day.
So, assalamu alaikum Gaskiya TV, sako daga Rashida Aminu a ƙasar Niger. Da farko dai shirin ku na fatake na min daɗi, musamman da aka hada da Niger, hakan ya matuƙar birge ni, Allah ya ƙara basira. Yau yan Niger gashi nan ya fully represented, za ku ga ainihin tutar ku a can baya. Sai wace masu taimaka maka cikin studio su tuna da cewa an gina fatake ne don game da al'adar Hausa, da uwar Ahmed tana da damar ta surprise ɗin shi domin ɗa ne mai biyayya. Sako daga Imrana Madawa Bako daga garin Bako da ke arewacin na. Umar daga Libya, kai ma ka turo sako ka ce kana jin daɗin shirinmu, mun gode matuƙa. Na'am, yasa yanzu bari mu komo zancen inda aka zo aka samu accident. Labari ya ɗau abin nan, ita wan ta shiga wani mood, ita Fatima. An ba motorider ko kamar yadda kuke cewa okada kenan, dan ba, mai masu aikin masu babura na haya ya kai abinci, an ba shi lambar Ahmed, ya yi kira. To dalilin ma da yasa aka yi tracing kenan. A wannan scene, menene abin da kuka gani? Don ɗan okada gashi nan ya zo ya call, menene observation ɗinku? Don ina da wani observation da yake lesson ne, darasi ne, amma ina son ji ku ra'ayoyinku akan wannan.
Batun Okada riders nan, yawanci mu in aka ba su kaya su yi delivery, muna damun su da kira. Ka ji wai yi sauri o, ina bukatan kayan nan. Wani ma ya ce kamar zan yi tafiya in the next 5 minutes. Kuma mai yiwuwa mai shi na tun hanyar kasuwa, yanzu zai fito wurin nan ga traffic ko ga go slow kan hanya. Ya zo ya kai nan ga cikin 5 minutes nan, gaskiya ya yi kai nan cikin 5 minutes nan, ya yi kai Accra cikin 5 minutes nan, ya yi wuya. Bayan wannan kuma Okada rider, mu ni dai ban gani wani abin ga traffic kan hanya ba. Kai dai faɗi gaskiya kamar, oh, ina son take time na saboda riding nake yi, bayan ride ina call kuma at the same time. Shi kai karya kuma kamar traffic ya kama kan hanya. Da ka faɗi gaskiya kamar ba traffic ma, amma kai dai ka zo dai, amma ba su samun ka exact time nan da suke neman ka. Ya fi karya nan da za ka yi kamar akwai go slow kan hanya ne ko kuwa akwai traffic kan hanya ne. Shi mai shi na sauraron ka ko kuwa yana jiran ka kamar kana zuwa.
Har time ya wuce ma ba ka zo ba. Gashi kuma su waɗanda suka ɗauki shi da Fatima suka sa lori kuma wai ya bugu.
No. That's what we are, shi muke gani a kan screen now.
Aha, wai ya bugu. Ba mu sani ba gaskiya ya bugu ko bai bugu ba. In dai ya bugu shi.